Muna kira ga gwamnonin nan. Na ga kamar ma ana cewa ciyaman ɗinsu a nan yake ko? Ciyaman ɗin gwamnonin gaba ɗaya an ce kamar a nan yake. To muna kira gare ku, wannan kashe-kashen da ake mana ya fai yawa. Ku haɗa kanku, ku samu shugaban ƙasa, ku gaya masa ba kwa so. Ku gaya masa al'ummar ku ba ta son wannan abun, ana kashe mu yayi yawa. Ku gaya masa ƙwalo-ƙwalo a fili, ku gaya masa ba wani rarrashi, kashe-kashen nan yayi mana yawa. Yanzu har yanzu akwai su 'yan gudun hijira nan wajen. Ku haɗa kanku ku je, ba wai maganar kawai in an yi kashe-kashe ku ce kun yi Allah wadare da shi ba, ba haka muke so ba. Ba maganar an yi Allah wadare ba ne. Muna roƙon ku ku je har gaban shugaban ƙasa ku zauna ku gaya masa cewa ya san fa yadda za a iya kashe wannan wutar, in ko ba haka ba zai gani a ƙwaryarsa. Ku gaya masa a fili zai gani a ƙwaryarsa. A gaya masa zai gani a ƙwaryarsa ba. Sannan muna jan hankalin gwamnonin nan su ji tsoron Allah kuma su kiyaye haƙƙin talaka. Talaka Allah yana kishinsa. Wallahi kada ku bari a zalunci talakan ku ko ɗaya. Kada kuma ku ku yadda ku yi zalunci akan talakan ku. Mun ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sakan kama azzalumai, ba ma son ku shiga cikin wannan. Mun ga yadda Allah ya yi ma azzalumai waɗanda suke cutar talakawansu, wanda gonakansu ma Allah ƙonawa ya yi. Mun ga kuma yadda rowa ta cuci wasu masu mulki, ta cuce su. Ka koma birnin Saba'i, wa laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Ubangiji ya ce aya ta kasance wa mutanen Saba'i, jannatani an yaminin wa shimal, gonakai biyu muka yi musu, daman garin, arewa da garin da kudancin garin muka fitar da gona. Allah ce sai muka sake wani tankin ruwa daga can yana bayan gonar. Imamu Qatada ya rawaito hadisi yana cewa mace tana tafiya sai dan itace ya faɗo ta ɗauka ta sha, ba sai an yi noma ba. Amma abin da ya cuce su rowa, makwabtansu duk suka yi musu rowa, fa a'radu, suka bijire. Allah ce fa arsalna alaihim sailal arim, sai na saukar musu da sailal arim, wani tankin ruwa na buɗe ya dinga bulbulowa, duk ya lalata amfanin gonan. Su ba su amfana ba, mutanen talakawan ba su amfana ba. Saboda haka masu mulki, ku taimaka, talakawan ku suna cikin wahala, ku daina musu rowa, ku daina duk abin da zai yalwata musu ku yi. Waɗancan da Allah ya musu haka, da suka yi rowar suka riƙe saboda power su, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sai na turo tankin ruwa, wani irin ruwa na turo sai ya halakar da gonar. Wa arsalna alaihim sailal arim. Sai Allah ya ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini. Waccar gonar da da ne ana sha kyauta, ina bayin ta kyauta, da suka yi rowa suka hana mutane, suka hana su, Allah ya ce sai na canza gonar gaba ɗaya, na tafiyar da wancan amfani, na turo ruwa ya halakar da gonar, sai na canza musu. Wa baddalnahum bi jannatayhim zawatai ukulin, gonar da na ba su ana cin abin, amma zawatai ukulin khamdin, sai na ba su wani abu mai tsami. Da kana shan 'ya'yan lemo da ayaba da komai da abarba da wane ne, saboda rowar ka sai Allah ya canza abin. Da ya canza sai ba su goruba. Wallahi goruba. Ka je ka bincika Suratul Saba'i, Alqur'ani ne yake gaya maka haka. Kuma masu mulki ne suka wannan saboda rowar su da mummunan tanadin su da matsa ma talakawa, Allah ya mai da su haka. Kuna tsammanin idan zalunci ya ci gaba da zalunci, wannan man fetur din Allah ba zai kafar da shi ba? Wanda suke gadara? Wallahi ku taimaka ma talakawan ku shugabanni, ku ji tausayin talakawan ku, ku sakar musu dukiyarsu ne a hannunku, ku sakar musu, ku yi musu yadda za su yi walwala, ba kullum a takura su ba. Idan Allah ya fusata zai mana ba daɗi daga mu har ku wallahi. Don wancan musibar ta Saba'i da ta zo ba wanda ta bari. Zawatai ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ce zalika jazainahum, wannan shine sakamakon su, bi baghihim, wani gurin bi kufrihim, saboda zaluncin da kuka yi. Da wannan zaluncin na canza ƙasar gaba ɗaya, na mai da ita cikin wahala. Tana shan lemo, tana shan ayaba, tana jin daɗi, tana shan ruwa tacacce, tana komai. Na tafiyar da ruwan, na tafiyar da gonar, sai na fitar da bishiyoyin goruba, na ce kowa ya zo ya ci goruba. Kar ka yi dariya, musifa ce wallahi, wallahi musifa ce. Muna da tarihi iri daban-daban wadda ku ba ku karanta shi ba. Allah ya ba ku mulki, mu kuma mun gaya muku, saboda haka ku yi ƙoƙari ku gyara. Allah sai ya taimake ka, ka zamanto al'ummar ka lafiya lafiya. Wani daga cikin magabata, ba zan iya tunawa ba, ko Umar bin Abdul Aziz, wanda ya mulki, wallahi masallaci yake zuwa da kuɗin al'umma, ana sallah sai ya bi safu safu yana rabawa. Idan aka zo fita din sai ka ji mutane suna addu'a, Allahumma sqihi min rahiqin maktum. Talakawa ne suke masa addu'a, Allah ka shayar da shi ruwan alkausara, Allah ka shayar da shugaba ruwan alkausara.
Ka saka shi cikin aljannarka, ka masa tufafi na alhariri. Haka ya gama, haka ya gama, ba a so ma haka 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 Allah ya karɓi rayuwarsa. So haka masu mulki ya kamata ku zamanto, ku ji tausayin talakawan, ku ji tausayin su. Mun gaya muku, wallahi rana za ta zo duk masu ziga ka ko su ɗora ka akan ƙarya, to sun ɗora ka akan dokin kara ne, ba inda za a je. Wani ya fito ya ta kaza, ya ta kaza. Wallahi masu mulki yawo suke a gari, ka zagaya ka ji ta bakin talakawa. Ba wai wani dan annamimi wanda yake da annamimanci shi zai kawo maka labari ya zo rinka ce maka gari yayi daɗi kuma bayan garin yayi zafi. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Mutane suna cikin wahala. Yanzu nan ina tafowa, zakatul fitri aka babu wani, sai ya ga cewa abin da zai ishe shi zai ci kwano biyu. Kwano biyun sai ya aika ya ce aje a sayar masa don ba shi da yadda zai. Ya jama'a, ke ina za mu je? Irin waɗannan mutane watakila Allah yana kishin su. Gwamnati idan tana da abinci, me za ta da shi? Idan kina da kuɗi, me za ki da shi? Dan talakawa ne, ba dan wani abu ba. Saboda haka mu mun faɗa kuma mun isar da sako, kuma dai ya za a ce dai mun faɗa, mun faɗa yawa. Saboda haka duk gwamnonin nan ku taru ku tattauna akan al'amarin ƙasar, abin al'amarin jihohin ku, da a gaya ma shugaban ƙasa a tunkare shi. Ai ba dodo ba ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, kowa ya san garin su. To sai me? Mutumin da nan ya zo yana neman ƙuri'un mutane, dan me ba za a gaya masa damuwar mutane ba? Za a zo ana rarrashin sa, ana ta faɗan abin da ba shi kenan ba. A gaya masa gaskiya dan shi ma ya samu ya kuɓuta. Wannan shine sako yawa. In kuma ba za ku iya faɗa ba, a tafi da ni. Allah wallahi. To me a ciki mana? Wallahi to me a ciki wallahi? Ni kaga ba wani mai karɓan kujerata. Wallahi ba wanda zai karɓi kujerata, amma wataƙila gwamna yana jin tsoron kar a taɓa shi. Ni ba wa kujerata wallahi, in ka ce za ka hau ma, wallahi zo ka hau. Wallahi ka zo ka hau. Allah kuwa, ni kuma kaga dan ka ban kwamishina ma, ni demotion kamun, ba promotion ba. Wallahi idan ka ban kwamishina, demotion kamun. Ba abin da zan yi da shi wallahi, saboda wannan kujera ta fi ta kwamishina, ta fi ta minista kuma. Saboda haka ni yanzu da in ka bani wata kujera, demotion ma kamun wallahi, ba promotion ba ne. Ayo, me zan yi da wannan? A haba malam, in zauna karanta Alqur'ani kuma sannan zaka sauke ni ka ban, me zan yi da shi? Abin da duka kawo, me zan yi da shi? Saboda haka talakawa suna cikin wahala, wallahi suna cikin wahala. A zagaya, ku zagaya ku ji da kanku, ku ji abin da talakawan suke ciki, suna kuka. Mu muka san abin da muke ciki, tunda mu talakawan muna cikin su kuma suna zuwa guraren mu, muna jin abin da ake. Na gaba, muna son gwamnoni, idan kun zauna kun tattauna, ku lura da duk abin da ba zai amfani al'ummar ku ba, kar ku kawo shi. Ku ɗauki aham. Idza ijtama al aham wal muhim ukhiza al aham. Idan muhimmin abu da mafi muhimmanci suka haɗu, to ku ɗauki abin da ya fi muhimmanci. Harkar ilimi ta lalace, ilimi ya fi komai daraja. Harkar lafiya ta lalace, lafiya ta fi komai. Wala abu biyu nan sun fi komai muhimmanci, sun fi komai muhimmanci. Da kuma harkar su ta tsaya, harkar su ta lalace. Na ga yanzu idan ka je asibiti za ka biya 500 watakila follow up. Ina